Qiblataka wala in ataita alladhina utul kitab, kuma lalle da zaka zo wa da ma'abota littafi, Yahudu da Nasara, bi kulli ayatin, da zaka zo musu da kowace irin hujja, ko da zaka zo musu da kowace mu'ujiza, ma tabi'u qiblatak, ba za su bi kai alqiblarka ba, wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kuma kai ma ba mai bin alƙiblar su ba ne, wa ma ba'duhum, su ma sashen su, wa ma ba'duhum bitabi'in qiblata ba'd, su ma sashen su ba mai bin sashen, ba mai bin alƙiblar sashe ba ne. Ina fata mun fahimta. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, kuma lalle idan ka bi soye-soyen zukatansu, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, innaka idan lamina zalimin, to lalle a nan a lokacin kana daga cikin azzalimai. Ba wai ana nufin annabi zai yi ba, annabi hashahu, ya girmama da ya haka. Ni da kai ake magargaɗe a tauna tsakuwa don a firgita aya. Ina fata mun fahimta. To don haka idan muka kuskura muka bi soye-soyen zukatansu bayan abin da ya zo mana na ilimi, to lalle mu ne cikakkun azzalumai, kuma ba za mu tsira a gaban Allah ba. Allah ya kiyaye. Wannan aya ta 145, Allah ya ce wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak, da zaka zuwa Yahudu da Nasara da kowace irin aya. Me ake nufi da aya a nan gurin? Mun dan fassara ta da abu guda biyu, muka ce ko dai ka zo musu da hujja ko ka zo musu da mu'jiza. A cikin Alkur'ani akwai wasu haruffa ko wasu kalmomin da za su zo, sukan zo da ma'anoni da dama. To idan kana so ka more wa tafsiri, ka duba ɗaiɗaikun ayoyin da ma'anonin me suka zo. Idan ba haka ba, watakila za ka fassara abin da ba shi ake nufi da nan ba, ko kuma watakila aya za ta iya ɗaukar dukkanin ma'anonin da aka fassara, kai kuma sai ka killace ma'anar da ma'ana guda ɗaya. Watakila adan tafsirin ka haɗa waɗannan ma'anoni ko da guda 20 ne, shine ya fi kaiwa makurar balaga ka fassara hakan. Amma idan ka san su, idan ko baka san su ba, kaga sai ya zama ƙaramin sani ƙuƙumi ne, sai ka taƙaitu a iya abin da ka sani kenan. To an fi so ka faɗaɗa idan faɗaɗawar za ta yiwu, idan kuma tsukewa ne dalili ba zai sa a faɗaɗa ba, to ka tsuke ka taƙaita ɗin. Ina fata mun fahimta. Lafazin aya a cikin Alƙur'ani mai girma ya zo so 382 a cikin Alƙur'ani gabaki ɗaya, 382. Wani lokacin ya zo mufradan, ma'ana mufradan ba a kawo shi a matsayin jam'i ba, so 86 ya zo a cikin Alƙur'ani. An ambace ta so ayataini a siga na musanna a wuri ɗaya tak cikin Suratu Isra: waja'alna al-laila wan nahara ayataini famahawna ayatan laili waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtagu fadlan min rabbikum ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. Sannan mafi yawan zuwansa shine ya zo a siga ta jam'i, ma'ana ayat. Wannan kam ya zo so 295 a cikin Alkur'ani. 295 ka ƙara biyu, kaga ya zama 290 da nawa? Da takwas ko da bakwai. To idan ka ƙara akan 297, ga kuma 86 can da muka faɗa, nawa kenan? 386 da biyu. Haka za ka samu lafazin aya da ayat yadda ya zo a cikin Alkur'ani ga baki ɗaya. Ina fata mun fahimta. Wasu wuraren a cikin Alkur'ani yakan zo da ma'ana iri ɗaya, wasu kuma sukan bambantu kaɗan yadda yake zuwa da ma'anoninsa a cikin Alkur'ani. Misali, yakan zo da ma'anar hujja da dalili. Misali inda Allah yake cewa wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahar. Wa min ayatihi ai wa min hujjajihi, daga cikin hujjojin Allah da dalilansa da yake nuna cewa shi kadai ne tilo buwayi gagara badau da ya cancanta abauta masa, manamukum bil laili wan nahari. Ina fata mun fahimta. To kaga aya a waccan sura yana nufin menene? Hujja da kuma dalili. Kamar yadda Allah yake faɗa wa min ayatihi annaka taral arda khashi'atan fa idza anzalna 'alaiha al-ma ihtazzat wa rabat. Ma'ana anan aya ta zo ana nufin ainihin wato hujja da dalili.
Akwai lokacin da za a faɗi aya a cikin Alƙur'ani ta zo da ma'ana al'ayatul ƙur'aniyya, ma'ana aya ta Ƙur'ani wacce ake karantawa, irin yadda malam ya karanto mana, qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa ma unzila, irin wannan dai aya, an san aya ko irin su mudahammatan, ko irin su wa min dunihi ma jannatan, ai an fahimci aya. To aya takan zo da ma'ana irin wannan al'ayatul qur'aniyya a cikin Alƙur'ani mai girma. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Kaga ma nansakh min ayatin, aya a nan abin da ake nufi aya qur'aniyya, ko kuma wa idza baddalna ayatan makana aya wallahu a'lamu bima yunazzil qalu innama anta muftar bal aktharuhum la ya'lamun. To kaga aya a cikin waɗannan ana nufin al'aya alƙur'aniyya, ina fata mun fahimta. Wani lokacin za a faɗi aya a cikin Alƙur'ani mai girma, amma abin da ake nufi ana nufin mu'jiza, kamar yadda aya ta zo a nan gurin, yadda wasu suka faɗa. Imamul Bagawi wannan shine ra'ayinsa. Aya a nan, wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ay bi kulli mu'jizatin ma tabi'u qiblataka, ina fata mun fahimta. To dan haka ta gaba aya takan zo a cikin Alƙur'ani bi ma'ana al'ibratu wal'iza, ma'ana ibra, wa'azi da faɗakastuwa da ɗaukan abin wa'azi a cikin wannan ainihin wato abin da aka faɗa, kamar yadda Allah ya faɗa walinaj'alahu ayatan linnas a cikin Maryam kenan. Walinaj'alahu ay ibratan wa izatan linnas, mun sanya haka ne ya zama wa'azi da ibra ga mutane. Ina fata mun fahimta. Guda nawa na ambata? Guda huɗu. Wuri na biyar, aya takan zo da ma'ana ta ainihin wato shi kansa Alƙur'ani ɗin kacokan. Za a iya cewa aya, amma ana nufin menene? Ƙur'ani. Misali inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce am qad kanat ayati tutla alaikum. Kaga ayati ay qad kanat ayati hunak kitabi, Qur'ani, Qur'ani na ya kasance ana karanta muku. Ayati hunak ana nufin Alƙur'an, ina fata mun fahimta. Ko kuma yasma'u ayati llahi tutla alaihi, wannan ayoyin da ake nufi ana karanta Alƙur'ani, ina fata mun fahimta. Wuri na shida, aya takan zo tana nufin al-ahkamu shar'iyya, ma'ana hukunce-hukunce na ainihin wato na shari'a. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, ayoyin Allah ana nufin me? Hukunce-hukunce na Allah Maɗaukakin sarki. Wani lokacin, ‘yan uwa, zuwanta na bakwai takan zo da ma'anar alama, shaida da kuma dalala ko dilala, tana nuni akan wani. Laqad kana li Saba'in fi masakinihim ko fi maskanihim aya, jannatani an yamini wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru la, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Kaga laqad kana li Saba'in fi maskanihim aya, ai ana nufin alama wa dilala, ina fata mun fahimta. To wa'annan kaɗan ne daga cikin ma'anonin yadda wasu harufan daga cikin Alkur'ani suke zuwa, ga ma'anar da za ta ɗauka a can, ga ma'anar da za ta ɗauka a can. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske wajen ka fahimci ka sauke kowane lafazi a bigiran da ya dace ka sauke shi. To a nan inda muke magana, da wane lafazin ta zo? Wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak, da wani ma'ana ta zo? Wasu malaman suka ce ta zo da ma'anar hujja, ma'ana da za ka zo wa Yahudu da Nasara da kowace hujja, kowane irin dalili, babu abin da zai sa su bi wannan alƙibla taka. Wasu kuma suka ce kowace irin mu'jiza da za ka zo musu da ita, babu wani dalili ba za su bi addinin ka ba. A yo, wace mu'jiza ce Yahudu da Nasara ba su gani ba? A nan karatun baya mun karanto ayoyi waɗanda suke sa ƙiri da mu zo su musulunta amma ba su musulunta ba. An saukar musu abinci daga aljanna, sun nuna sun gaji. Wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum.